Mu kwaikwayi halin shugaba, kwaikwayi halin shugaba. Ya Allah, ƙara kula da ni, ka daɗan dafa in ka da jallabi, ka ɗauken tsoro ko ganin na iyaka na ni tarabbabi, ka tacen duk furcin faɗa kuma in na faɗa kowa ya bi, abin da ya dace ne mu ɗauka muka yi kamar ba mu san shi ba. Ya Allah, ƙara daɗin salati da ba adadi kuma jawari ga mai matsayin da ya zarce kowa da komai, hadi ɗahiri. A sa'alinsa da masu habbai da ba sa tsoron ayari na wanda suke ƙin rabu, sai dai idan ba su tunkaro su ba. Kuma kwaikwayi halin shugaba. Mun shirfa'u da sallama na shigo ƙofar ki na kwankwasa, ta ƙofar ɗanki Abul Abbas Ahmad Tijjani na durkusa. Da himmar bara masai da ba ni himma ne aikin isa, a bisa izinin Shehu jar ƙasa ba Habibullahi farin uba. Mazan Allah dai na da kyan halaye nasa abun faɗa, da ko addinin ma dukansa akan halin aka shimfiɗa. Ɗabi'un ne suka sa ilahu yabo, Ƙur'ani ya faɗa, wa innaka lala khulqin azim, ayar in baka santa ba. Mu kwaikwayi halin shugaba. Sannan kuma annabi na ganin girman kowa albashari, idan ko faru suka yi wauta gare shi ya yi musu uzuri. Baya bambancewa tsakanin talaka da ma attajiri, ya yi musu kyakkyawar mu'amala kai kace su ne gaba. Yana tsantsar bauta ga Allah da jin tsoron sako ina, yana kuma kaskantar da kai a gare shi Habibu imamuna. Shi bai taɓa saba Ubangiji ba da'iman a cikin bin Rabbana, bayan kuma ya ce kome ya so ya aika kar ya yi fargaba. Kuma kwaikwayi halin shugaba. Manzon Allah mai haƙuri ne, sannan kuma ba shi da kullaci, baya kuma aibata duk abinci idan aka kawo za ya ci, amma kuma ba komai yake ci ba sai dai da akwai tabbaci. Yana cin nama ko gurasa da bino ma bai bar shi ba. Sannan kuma na da yawan ziyara a kyauta babu kamar ya shi, ya je duban mara lafiya kan ya taso ya yi ta goma shi. Yana da yawan yin murmushi da wuya ka ga annabi ya yi fushi, in ma ya yi Allah aka wa laifin ba shi aka yi wa ba. Kwaikwayi halin shugaba. Ai karimi ne da aka ba litta ba a yi karimu irinsa ba, ka kawo mai kyauta ya ninka ya baka tukwici shugaba. Yana taya matayensa aikin gida bai bar su da kansu ba, ya tambayi na ina yake in kwana biyu tai bai gan shi ba. Yana cika alkawari amana ba a yi wani wanda ya kai shi ba. Kafiran Maka sun ce al'amin ne, ina ga musulmai kan gaba. Yana jin kowa nasa ne ba da jin kuma ya wuce wani ba, duk da Allah ya ce bai yi tamkarsa ba kuma ba zai yi shi ba. Kuma kwaikwayi halin shugaba. Manzon Allah ko da ruwa zai sha baya sha a tsaye, a gun kasuwanci duk abin da ya zo da haram baya saye. Komai kaji an ce shugaba yayi ya karɓa ne kai tsaye, daga can halarar Allah aka yi mai sitamtin duk ba a yi mu ba. Sannan kuma annabi na da san yara gajin kan muskinai, yana fatan mu zamo cikin salihan bayi kuma muminai. Amma kwaɗayi ya sa waɗansu sukan iya zagin shehunai, rashin kunya ta saka su cewa da kansu masoya shugaba. Mu kwaikwayi halin shugaba. Idan muka koma ɓangaren kau da kai to annabi fauka ne, kawai ci alkunya da datta ko su mahalinsa ne. Komai muka ce masa ya wuce haka, wannan lissafinmu ne. Mu dai mu shagalta da so da koyi da halaye na samurta ba. Idan nasaba ce zo mu kalli ta annabi sai da ta dangane har zuwa kan Annabi Adamu a karatu gashi a bayyane. Amma in aka ce mai wa ya fi Kowa zai ce Yusuf ne, har sai da ilahu ya ce Habibu ka ce musu kai ne shugaba, kuma kwaikwaya halin shugaba. To irin halayen nan na annabi su ya kamata mu kankame, idan sanna mu na gaske ne a gamin ɗiba mun rungume. Kuma muka san ba shi ya ce ai ba ko kuma yayi musallame, masoyin annabi to a halayensa mu ganka akan gaba. To a nan zan yanke baitukan da na rerawa na Jamul Huda. Suna na Abakar Sha'iri, in kaso ce abban sayyida. Abokin ɗayir ne da Ali da Amir, sai na jaddada. Allah ka tsaya.